ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Allah subhanahu ta'ala bayan ya yi bayanin matsayin waliyai a wajensa da kuma irin baiwar da ya yi musu, wanda bayanai takaitattu sun gabata akan wannan, sai kuma yake daɗa bayyana darajar manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani waliyi to bayan sahabbansa ma yake bi tukuna, ba ma shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya ce masa wato kada wato ɗaukan da mashirkai suke masa a cewa shi ba wani abu ne, ba shi daraja a jansu, kada wannan ya dame shi. Gaba ɗaya izza da daraja da buwaya na Allah ne gaba ɗaya subhanahu wata'ala, kuma shi ne ya dace da samun wannan, dan shi ke tare da Allah subhanahu wata'ala. Sau da yawa mutum zai iya samun wata dama a duniya, amma a haƙiƙan lamari ga dukkanin mai hankali abu ne in ya zamana mutum ya haɗu da shi sai ya zama wato ya haɗu da kuma rashin taufiki daga Allah, sai ya kasa gane illar da take ciki. Shi ne Allah yake cewa da Annabi sallama wala yahzunka qawluhum. Saboda haka duk magana su ce maka kai ba manzon Allah ba ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne, kada nan ya bata maka. Saboda daga cikin abin da kuma a ji Qur'ani nan ko shi ɗauki Qur'ani nan baradansu suke ɗora mutane a kai shine cewar wato su aibata manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. An gane ko? Su yi mara abin da ransa zai ɓaci, abin da zai shi bakin ciki. Saboda me? Saboda abin da Iblis yake so dama shi masu sako mabarnata, musamman wanda saɓon na suke kafirci suke aiwatarwa. Allah yana faɗa cewa innaman najwa minash shaytani tace liyahzuna alladhina amanu. An gane ko? Dan me? Dan ya sa masu imani su bakin ciki. Shi zaka Qur'ani a cike yake da cewa da manzon sama kada kai bakin ciki, kada kai ɓaci rai, saboda babu abin da yake gurɓata mutum rayuwarsa ikasa amfana ta gaba ɗaya sama ta koma ƙasa irin bakin ciki. Abin da izo wanda ya afku ya riga ya afku, kai fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da shi alkhairi. Abin da bai zo ba kai ƙoƙarin Allah ya kiyaye kai tabbatar maka da alkhairi a cikinsa. Kada ka sa kanka a cikin damuwa akan abin da bai zo ba, saboda wannan ba zai hana shi ya afku ba kamar yadda Allah ya nufa. Idan kana so ka kauce duk abin da yake abin ki, to ka ɗamfari da Allah ko da yaushe, kai ta neman kariyarsa da kuma datarwarsa subhanahu wa ta'ala. Amma in dai mutum zai gada kansa bakin ciki, to jikinsa ba zai taɓa zama lafiya ba, haka kuma hankalinsa. Saboda haka rayuwarsa gaba ɗaya ba za ta yi amfani ba. Saboda haka mutum ya daina gada kansa ɓacin rai. Shi sa zaka da addu'o'i da yawa na manzon Allah sallama da ya koya al'ummarsa dan su fita daga cikin damuwa. Daga ciki Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, ko mutum ita la hawla la quwwata illa billah, ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ko la ilaha illallah al-azim al-halim azim wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن, وأعوذ بك من العجز والكسل, وأعوذ بك من الجبن والبخل, وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. To da irin waɗannan addu'o'i da yawa waɗanda manzon sama ya koya, da addu'a ma da yake faɗa cewar duk wanda ya samu kansa a bakin ciki ko ɓacin rai ko wata damuwa sai ya yi ta, Allah sai ya sauya masa wannan bakin cikin ya koma, Allah ya yi masa, ya haɗa shi da farin ciki. Shine Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika min fi qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak Taj'al al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Wannan addu'ar sama ke cewa duk wanda wani bakin ciki ko damuwa ta samu, sai yi wannan addu'ar, sai Allah ya raba shi da wannan bakin cikin, ya mai masa da farin ciki a maimakon sa. Sannan ga kuma abu muhimmi wanda muka watsar, kuma wallahi summa tallahi ba wai gwada abin da arzama ya faɗa ko kuma Allah ya faɗa a Qur'ani ake aka cewa gaske ne ko ba gaske ba, amma abin nufi abu ne wanda irin wato inda Bahaushe ke cewa kamar yankan wuka, kana yi sai ka ga kyakkyawan sakamakon wannan abin. Shine mai daga bakin ciki ya zo maka, ka sa ranka kawai ka nemi taimakon Allah, ka je kai Allah kai sallah raka'a biyu aƙalla. An zama haka ya kasance, idza hazabahu amrun fazi'a ila sala, daga wani abu ya zo ya Allah. Wannan kuma sallar kamar da malamai suka faɗa, abu da fi inganci, kowane lokaci za ka iya yin ta. Wannan sallar damuwar, ana gaya maka abin damuwa, kawai kai maza kai alwala, ka tashi kai sallah raka'a biyu. Ya koya mana ko ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan adam musulmi zai ga muhimmancin kyala bakin ciki, ka ƙyale damuwa. Kuma babban abin da za ka yi ka rabu da damuwa fa, ka yadda wa kanka za ka iya haƙura. Kana yin wannan, to Allah ya buɗe maka ƙofar da za ka iya yadda da haka. Shi ne Allah ya ce an sama to innal izzata lillahi jami'a. Allah ce daraja sami'ul alim, shine mai ji kuma shine mai sani. Ina jin abin da suke faɗa kuma ya san abin da suke aikatawa, kuma ya san abin da kake yi, ya san abin da kake aikatawa, kuma shi ya san kowa da komai da sakamakon kowa da komai. Saboda ka kai babu bakin ciki, babu damuwa a tare da kai. Tunda kaga a haƙiƙa ma ai damuwa ta fi bakin ciki tashin hankali, saboda shi bakin ciki abin ya riga ya afku, ka san menene damuwa ko fargaba kake, kana kai ka me zai je, me zai iya kasance, me ba zai iya kasance, me kaza, me kaza. To Allah ya ce gaba ɗaya wannan Allah shi ke maganta su, kuma kai ya maganta maka. Eh, na'am.
ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kuma bayani na cewa ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Ka faɗa ka ji kai wanda ake wannan magana, haƙiƙa dukkanin abin da yake sammai da ƙasai, in ji Allah subhanahu ta'ala, dukkanin wanda yake sammai da ƙasai to na Allah ne, bawan Allah ne, mulkin Allah ne, kuma Allah ne ya halicce shi, kuma tsiransa isallama wa Allah da haka ɗin subhanahu wa ta'ala. Allah ce wa ma yattabi allazina yad'una min dunillahi shuraka, ko? Allah ce haƙiƙa dukkanin waɗanda suke kiran waɗansu ba Allah ba, Allah ce to a haƙiƙa fa su waɗannan wanda ake ba wa hakkin Allah ɗin nan ba in ba Allah subhanahu ta'ala ba, Allah ya ce fa to su waɗannan ba fa wato abokan tarayya ne ga Allah ba. An fahimta ko? Eh. Ai an fahimci magana. Me abokin tarayya ko kuma waye abokin tarayya? Wanda yake yayi tarayya da kai a haƙiƙar wata sifa da kake da ita ko kuma sifofinka. To dukkanin ku wanda ake bawa hakkin Allah wanda ba Allah ba, da wanda yake yi tarayya da Allah a wata sifa, babu. Saboda haka ƙarshen aikin banza kenan. Waɗanda da suke wani haƙƙin na Allah ba za su tsere da su ko ba su amfana musu komai ba. Hasali ma za su nemi wato tsari ne da su a ranar alkiyama, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana. Don haka wannan ayar ma kaga Allah subhanahu wata'ala yana ƙara yi mana bayani, an gane ko, cewar wato dukkanin inda kaga Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani na tauhidin rububiyya, to Allah ya kawo shi ne haka don me? Don ya tabbatar da cewar, an gane ko, to dole shi kaɗai cancanta a bauta masa. In dai kaga Allah ya magana rububiyarsa, in dai ga Allah ya magana rububiyya, to Allah ya kawo wannan ne don ya tabbatar da cewar to uluhiyarsa kuma wajibi ce. Wanda wannan zai kai mu zuwa wani bayani a taƙaice insha Allah ta'ala dangane da wato wani abu da ya fara kewayawa a cikin gari, wanda ɗaya daga cikin malamai a wannan garin ya yi, wanda kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya dina ya hadihi, Allah haƙiƙa kuskure ne wannan abin babba. Kuma kafin in ce wannan, ni nasiha ta ga kaina da dukkan wani ɗalibin ilimi da su kuma malamai, to cewar mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu ringa tuna abin da annabi Hud ya gaya mutanensa. Ai annabi Shu'aib ka ya gaya mutanensa ko? Yace wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Yace ya ku mutane na, kada fa wato cijewa ku akan lallai sai kun saba mun ta jefa ku ku haɗu da mummunan sakamako irin wanda mutanen annabi Nuhu ko annabi Hud ko annabi Salih ko annabi Lut suka haɗu da shi. An gane ko? Yawwa, abin da nake nufi a nan shine kada dan saboda an samu wani saɓani, an gane ko? Wanda din da aka dawo wannan saɓanin zai zama na cikin gida ne. An fahimta ko? Duk da waɗansu suna ta ƙoƙarin su mai da shi tsakanin musulunci da kafirci, amma haƙiƙan lamarin saɓani na cikin gida. To kada dan rikiwa da ke tsakaninka da kai da ƴan uwanka musulmi saboda wani abu da ka tsaya kai a kanka ko ka fahimta a game da su, i zama wai ka dage lallai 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 sai ka saba musu a komai, duk gaskiyan ma da suka ita ya zama sai ka saba musu. Saboda a haƙiƙan lamari Allah subhanahu ta'ala ba fa shida wani wanda yake da nasaba da shi subhanahu wata'ala, kowa bawansa ne. Saboda duk wanda ya keta alfarmar abin da ya bawa alfarma, to Allah zai keta shi, kowane ne. Saboda haka ya wajen mu tsoron Allah subhanahu wata'ala kan abin da muke. Mu duba abin da fa Allah ya gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwa fa suka yi, annabi ma ya tura su, sun je sun dawo, a hanya suka haɗu da kafirai, kafirai da dama sun cuce su. Suka cewa to yanzu sun zo kikikaka, yanzu suna ƙarshen wata mai alfarma, shine rana ta ƙarshe ta wata mai alfarma. Idan suka yaƙi kafiran nan a wani ranar, zai zama sun keta alfarmar wata mai alfarma wanda Allah ya hana a yaƙi a cikinsa. In za a yaƙi, sai dai in dama ana cikin yaƙin watan ya zo, ko kuma ya zama kafirai da suka ga cewar bari a wannan watan ku su cutar da ku, to a nan sai ku rama, kamar da Allah ya ce wal hurma ash-shahrul haram bi shahril harami wal hurmatu qisas. Suka cewa to in suka taba su zai zama sun keta wata mai alfarma. In ko suka bari gobe wannan watan ya cika, to su kuma zai zama sun kuma bar ƙasar da za a yi yaƙi a cikinta, sun shiga ƙasa kuma da Allah ya hana yaƙi a cikinta. Kaga ita ma alfarma ce. Saboda haka me za su yi a tsakanin su?
Ko bai tuba, Allah ce in ya nufa zai iya yafe mar, amma banda laifi ɗaya, shine me? Shirka. Me shirka? Kishiyar tauhidi. To don haka ni na kasa fahimtar wa'yansu abubuwan da mutane suke damun ‘yan uwa musulmi, inda suke samun wato farq na hasasiya akan an yi maganar tauhidi. Daga an ce a kula da tauhidi, ayi kaza na tauhidi, kar a yi shirka, to mu mushrikai ne, mu an mai da mu mushrikai, mu wa ya gaya maka? Babu fa lokacin da tauhidi zai taɓa zama ƙashin yarwa. A koda yaushe dole ne ka yi tauhidi, ka zama kana cikinsa, ka kuma zama a cikinsa za ka yi ta kai kawo, kada ka yadda ka fita daga cikinsa. Sadaka ne ya kasa gane cewar mutum daga an tashi wani ana so za a gwabawa Ahlus sunna magana, za a ce wai a zo ana da awar tauhidi, ana kaza. Tauhidi ai ba a da awarsa. In mutum kuma ya zo ya yi ma in wannan din yayi, kamata yayi matakin farko ka fara nuna wasu cewar ga inda ya tauhidi da gaske, amma ba a aibata mutum akan yana kula da tauhidi ko yana yawan magana akan tauhidi ba. Manzon sama da ya tura Mu'adh zuwa Yaman, wanda duk da malamai wasu malamai sun rauna wannan hadisin, amma dalilin shari'a da dama sun tabbatar da abin da wannan bayanin yake ciki. An gane ko? Dole sa hadisan ma ingantattu shawahid ne ga wannan hadisin, ko da sanadinsa ina da makala. Ice abin da aka fara kiransu shine su kaɗaita Allah. Me kaɗaita Allah? Ba tauhidi ba. Shine fa. Saboda haka dan Allah ƴan uwa mu sa ran mu a inuwa. Mu daina ƙoƙarin wato mai da abin da Allah ya kai gaba baya, ko kuma abin da Allah ya ɗaukake shi mu ce za mu sauke shi. Babu abin da ya kai tauhidi a cikin bautar, a cikin gaba ɗaya musulunci gaba ɗaya. Dama shi sunan musuluncin ma tauhidin ne, ka miƙa wa Allah gaba ɗayanka ta me? Ta hanyar kaɗaita shi da kuma yi masa biyayya da ya wajauta cewar masu kaɗaita shin su yi masa. Saboda ni na rasa wannan fitina. Eh, ai mu kafirai ne, mu mushrikai ne. Wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Abu na gaba na uku shine ƙoƙarin da kuma ake a irin wannan ɗin, sai a zo a nuna cewa wai dan akan tauhidi fa ba za a zo a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dama waye ce a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma shi me ya raba maganar manzon Allah ɗin da tauhidin? In kai kana ganin tauhidi daban, maganar manzon Allah da darajarsa da gazgata shi da ƙaunarsa da duk abin da ya shafe shi ba tauhidi ba ne, mu a mu tauhidi ne. Inda ba ka taɓa raba la ilaha illallah da Muhammadur Rasulullahi ba sun zama haka, ba ka taɓa raba tauhidi da abin da shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kamar manzon sama din shi akan kansa tauhidi ne, maganar da ta shafe shi tauhidi ce. Saboda ka in ma kana jin wani abin ka kaikayi in an faɗi tauhidin kana ji, to ka tabbatar har annabi sallama din wannan shine haƙiƙan lamari. Babu yadda za a raba tauhidi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma zai yi ka gaya min inda mutum la ilaha illallah babu Muhammadu Rasulullahi sallama za ta yi mara amfani. Saboda ba abu ne da yake daban-daban ba, amma bambancin daraja ne. Ita kuma wannan babu gwaji. Darajar Ubangiji babu ta wanda ta kai tasa har ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma a magana ta manzan Allah sallama idan ana maganar darajar Ubangiji subhanahu wataala. Shi kansa baiwa Allah ya masa, shi isa ice ai masa wannan ƙaunar a girmama shi sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa sallama dan Allah ake son sa, dan Allah ake bin sa, dan Allah i waje ba kuma a kaunace shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine abin da shafi magana akan rabe-rabe na tauhidi. Ko ka raba tauhidi zuwa cewar akwai rububiyya, akwai uluhiyya, akwai asma'u was sifat, ko baka raba ba, abin da wannan kashe-kashen ike wajabtawa dolan ka sai ka yadda da shi, ka yi aiki da shi. In baka yi ba, imanin ka ba zai tsira ba. Wannan abu na farko kenan da ya kamata mutum ya sani. Idan har mutum ya ga zai ɓata lokacinsa akan rigima akan istilahi, abin da masu hankali sun ce la mushahata fihi, To isa ne dai yi surutun akan wannan, amma ba akan lazimin wannan kashe-kashen ba. In ana magana kuma abin da musulunci ya koya mana, ka duba littafin mu na fiqh, ka duba Samarar Dani a nan baya-baya ma, ko kuma Adawi kafin ma kaje sun Mukhtasar da sauransu haka, duk abin da za a yi magana a kansa a musulunci a ka'ida sai an yi ta'arifinsa, kaza shine kaza. Amma mutukar mutum ya ɗauko magana bai fara ta'arifin abin da zai magana a kai ba, to ko dai ita tuntuɓe ko kuma da gangan i wannan dan i ƙunsa abin da yake so, wanda inda ya yi ta'arifin wannan yin ta'arifin ba zai ba shi damar i wannan abin ba. Ran kace za ka yi magana akan tauhidi na rububiyya ko na uluhiyya ko na asma'a was sifat, to ka yi wa mutane bayan tukuna me ake nufi da tauhidin rububiyya. In an ce tauhidin rububiyya, abin da ake nufi da shi shine yadda da samuwar Allah subhanahu wataala da kaɗaitakarsa da halitta da iko da mulki a komai da kuma akan kowa subhanahu wataala. Saboda haka babu ubangiji wanda ya halicci kowa da komai sai shi, babu mai mulki sai shi, babu mai kashewa sai shi, babu mai rayawa sai shi, babu mai azurtawa sai shi, babu mai karewa sai shi subhanahu wataala, izuwa dukkanin abin da yake wato gudanar da halitta ce subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan shine tauhidin rububiyya. In ce tauhidin rububiyya shi ake nufi. Kuma a malamai zaka wani sa'in an tashi magana, wa'yan suna yin magana sai su ce maka wannan tauhidin, suna cewa tauhidin mushrikai. Abin nufi shi kaɗai ne tauhidin da mushrikai suka yarda da shi, kamar inda Qur'ani ya tabbatar. Allah subhanahu wataala ya gano a cikin suratul Yunus, ya ce qul ya sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa mushrikai, man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa yake azurta ku daga sammai da ƙasai, amman yamliku as-sama'a wal absara, ko kuma yake mallakar ji da kuma gani, wa man yukhrijul hayya min al-mayyit, wa yake fitar da raye daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al-hayy, yake fitar da kuma matacce daga raye, wa man yudabbiru al-amr, wa yake tafi da komai. Allah ce fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Wannan fa mushrikai ake magana, wa'anda Allah suka da Qur'ani a rayuwarsu suke tare da manzon sama a wani lokacin. Allah ya ce in ka tambaye su wannan za su ce maka Allah ne wannan. Menene tauhidin rububiyya din ba wannan ba? Wannan shine tauhidin rububiyya din. Shine ka yadda da cewar Allah shine mai tafi da kowa mai komai. Babu wanda yake taya shi subhanahu wata'ala. Saboda haka abin nufi ka ce wannan tauhidin mushrikai ne, abin nufi sun yadda da shi, amma kuma wannan bai sa sun shiga musulunci ba. Saboda tare da sun yadda da wannan din, amma kuma suke bauta wani ba Allah ba. Allah ya halatta jininsu, ya halatta dukiyoyinsu, ya halatta mutuncinsu. Saboda ne? Saboda abinda wannan tauhidin rububiyyar yake wajabta musu sun ƙi su yi shi. Shine me? Nau'i na biyu shine tauhidin uluhiyya. Shi wa tauhidin uluhiyya shine dukkanin abin da Allah ya bautar da bayansa na bauta, to i zama karkai kowa sai Allah. To in dai kuka yadda Allah shi ya kowa shi ya komai, to dole ka bauta masa shi kaɗai. To waɗannan mushrikan da suka ƙi, sai Allah ya halatta cewar a yaƙe su da sharaɗin yaƙin suka cika. Saboda haka wannan mushrikan sun yarda da tauhidin rububiyya kenan ko ba su yarda da tauhidin rububiyya ba? Sun yarda da shi. Saboda haka da aka ce musu kuma, da aka ce tauhidin rububiyya tauhidin mushrikai, ai ba yaban sa akai ba. Abun nufi sun yi abu ne rabi rabi, kamar inda zuwa ga ƴan tatsina ba ana ce musu qur'aniyun. Qur'ani da wanda ya tsine yake tsine musu kamar Qur'ani, ai babu. Ai ba su yarda da Qur'ani ba, ma ake ce musu Qur'aniyun, saboda in sun yarda da Qur'ani ba za su ki yarda da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa Qur'anin ba. Saboda haka babu wanda ya ce wai tauhidin annabi Adamu da annabi Nuhu da sauran annabawan Allah da suka ambaci Allah da Arab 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 su ake nufi da a faɗi wannan maganar. Kuma mu kiyaye irin wannan juya maganar. Irin wannan juya maganar fa shine bala'in da ya jefa Abdul Jabbar a cikin abin da ya jefa shi. Arna da kafirai da rawafin Iya ƙarfinsu babu cin mutunci da ba su manzan Allah sallallahu alaihi, shi kuma irin ga zaƙulo wannan cin mutunci, irin ga zaƙulowa. Amma mai kun faɗi su suka yi ice Allah wa su, sai ya zo tun da su yake rushe sunna, sai ya ce ga inda suka yi musu ƙarya. Kuma aka zo aka ce nuna ikasa nunawa. Saboda haka wa ya ce maka maganar ana magana da aka ce tauhidin rububiyya na mushrikai ne, ana bayanin annabi Adam ne, tarayya akai inda bayan Allah managarta suka yarda da kaɗaitakar Allah a rububiyya, su ma annan kafiran gashi Allah ya tabbatar sun yi. Saboda wannan kadar din nasu da suka yi imanin da shi, wannan ne sa aka ce masa tauhidin su. Kuma dan an ce wa abu mutum mai abu kaza baya nufin yabo, kamar inda wannan gashi dai misali wannan yan tatsina. Saboda haka duk mutumin da yadda Allah shine da kowa da komai, amma kuma yake haɗa Allah da wani, to wannan yadda tasa ai bata mar amfani ba, ya bijirewa wannan yadda tasa kenan. Kuma ko a Fatiha da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dan me ya faɗe ta? Ai dan ya tabbatar da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in haƙƙinsa ce. Saboda haka ko wannan rububiyar da aka faɗa a Fatiha ba tana tsaye ita kaɗai ba. Kuma annabawan Allah duk wa'annan da aka faɗa, annabi Adam ya ce rabbana, da matan sun ce rabbana zalamna anfusana, annabi Nuhu ya ce rabb fada arbu anni maghlubun fantasir. An gane ko? Da sauran annaba da Allah ya a cikin suratul anbiya, duk gaba ɗaya me suka yi? Sun kira shi da sunan ar-rabb, amma ta hanyar me? Ta hanyar tabbatar da shi kaɗai ne ilahu, ta hanyar tabbatar da uluhiyya. Sarka babu inda tauhidin rububiyya yake zaman kansa a musulunci. Amfanin tabbatar da shi, dole ka tabbatar da uluhiyya ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Duk annaba da suka yi wannan, zaka ce ba su da uluhiyya, ba sa tauhidin uluhiyya? Da suka ce rabbana zalamna anfusana, wa suka kirawo? Shi kaɗai suka kirawo. Shi kaɗai suka kirawo. Shi kaɗai suka kirawo. Wannan kuma shine uluhiyya. Anni maghlubun fantasir. Shi kaɗai, shi Allah kaɗai ya kirawo. Saboda haka waɗannan abubuwan mu ji tsoron Allah a kansu. Kada dan waɗansu kana da saɓani da su, i zama abin asalin abin da dama shine arzikinka duniya da lahira, kai kan tafi da shi. Ka zo ka barar da wannan abin. Saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan wannan tauhidin shine kuma tauhidin asma wa sifat. Shine ka yadda Allah na da sunaye mafiya kyau da sifofi mafiya ɗaukaka. Kuma wannan sunayen nasa da wannan sifofin, in ka ji su a wani wajen ba a wajen Allah ba, to suna ne kurin ya haɗa. Amma haƙiƙar su ba ɗaya ba ce. Sunayen Allah daban da na ɗan adam, siffofinsa daban da na ɗan adam. Allah yana da ma kuma duk halitta. Allah yana ji amma ba irin jin kowa ba. Allah yana gani ba irin ganin kowa ba. Shi na ya ce laisa kamithlihi shay, babu wani abu da ya kama da shi. Yace wa huwa samiul basir, kuma shine mai ji, shine mai gani. Kenan jinsa ba irin na kowa ba ne, ganinsa ba irin na kowa ba ne. Dan haka in zaka tsarkake shi ba ta ka ce baya ji ba, a'a yana ji amma da irin jinsa, yana gani amma da irin ganinsa. Shine abin da ke akwai. Wannan tauhidin nau'in nan na ƙarshe asma'u sifat, kaga an samu saɓani da yawa tsakanin musulmi, wanda kuma da yawa duk da cewar duk wanda ya saba wa hanyar salaf ta cewa duk wani suna da sifa ta Allah in ka ji ta ka batta ka yi imani da inda Allah ya faɗe ta a bisa inda Allah yake nufi, shine ingantaccen abu. Yin tawili bai taso ba, balle ta harifi, balle tamthili, balle tashbihi, balle kuma uwa uba ta atili, duk wannan bai taso ba. Tafwidi kuwa ba tafwidin ma'ana ake yi ba, tafwidin kaifiya ake yi. Mun yadda Allah yana ji, mun tabbatar masa da sifar ji, amma ya jin yake wannan mun sallama wa Allah, Allah shi ya san inda yake, dan saboda ga wanda ya kurin yana ji, amma bai ce ga ta inda nake ji, ga irin yadda ji na yake ba. Wannan shine hakikanin abin da yake akwai.
Saboda haka tauhidin rububiyya baya shigar da mutum musulunci. Gashi Qur'ani ya faɗa. Ka duba suratul anbiya, suratul mu'minun. Daga inda Allah ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Har in zuwa inda Allah ya ce bal atainahum bil haqqi wa innahum lakadibun. Ka duba ga me Allah ya kawo, me Allah ya jiro a wajen. Abubuwan da suke duk gudanar da rayuwa da inda rayuwa take tafiya, abubuwan da ba mai iko a kansu sai shi kaɗai. Ce qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Allah ce sai yaquluna lillah. Za su ce maka na Allah ne, ka ce ƙasa da duk abin da ke cikin ta na waye, ka kwatankwacin wannan aiki kenan. Allah ce da kansu mushrikan za su ce maka na Allah ne. Ka ce to ba za ku astu ba. Ka ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ka ce ubangijin sammai bakwai ko ubangijin al'arshi wanda yake mafi girma. Eh, Allah ce za su ce maka Allah ne. To ita ina kuke kaucewa? Allah ce to kul ka ce musu man biyadihi malakutu kulli shay'in. Waye mulkin komai da kowa yake hannunsa, wa huwa yujiru, kuma shi ke kiyaye wanda ya ga dama, ba wanda ya ga dama kariya, wala yujaru alaihi, amma babu wanda aka isa a tsare masa. Duk wanda Allah ya nufin kamawa ba da zai iya kare shi. Eh, babu shi. Suka ce sai Allah. Ka gani? An gane ko? Saboda haka duk wannan tauhidin rububiyya ne. Duk dan me Allah ya faɗi wannan? Saboda sun ƙi su uluhiyya. Sun ƙi su uluhiyya. Wannan shine hakikanin magana, ba na abu. Saboda haka ya wajaba mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan filin muna fatan Allah ya raba mu da shi lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya raba mu da shi lafiya. Allah duk wanda muka rasa Allah sa cika da imani.
Amin.
Mu Allah sa cika da imani ya Ubangiji.
Amin.
Dan girman ka, dan ɓoye ka, dan kaunan manzanka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka haɗa kan musulmi a bisa gaskiya.
Amin.
Wannan matsaloli da waɗannan fitintunu Allah ka iya mana, kai mana maganin su ya rabbal alamin. Allah kar ka bar mu da kanmu.
Amin.
Allah kar ka bar mu da kanmu ya Ubangiji.
Amin.
Eh, Allah subhanahu ta'ala ya iya mana.
Amin.
Eh. Kuma in ka duba ko karatuka da ake a haka, ai gashi a yafi. Eh, ka duba yanzu littafan da muke da su, to la ina ma'anar la qawaidi ko me ake cewa? Eh, cewa la ilaha illallah ai ma'anarta babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Yau idan da ka ce tauhidin rububiyya shine tauhidin annabawa kadai, duk da mai maganar bai ce kadai din ba, amma maganar da take nunawa kamar ya tsaya ne a iyanan ike wannan din a haka. Eh, yanzu mutum zai shiga musulunci sai ka ce masa ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ce ashhadu an la rabba illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi. Ya shiga musulunci? Bai shiga ba. Bai shiga ba. Sai yayi magana, sai yayi magana uluhiyya, sai ya tabbatar la ilaha tukuna, babu abun bauta da gaskiya. Saboda me? Saboda shi wannan tauhidin rububiyyar mutane kaɗan ne suka yi musunsa, daga masu taurin kai sai ko masu bautar wuta, masu cewa wato halitta gaba ɗayanta tana da mahalitta guda biyu, da wuta da kuma haske. Ka gani? Waɗansu kuma sai da wuta da ruwa. Saboda haka to shi wannan tauhidin mafi yawa an yadda da shi. Saboda haka a inda zaka kula da shi wannan wajen shigar mutum musulunci shine in ka tabbatar mutum ba ma guje ne mai bautar wuta kenan, to sai ka gaya masa cewar wannan la ilaha illallah da zaka faɗa, wannan la ilaha illallah da zaka faɗa tana nufin ka yadda da samuwar Allah kuma babu wani wanda ya halitta in ba shi ba, ba mai iko akan kowa da komai sai shi, dan haka shi kaɗai ya cancanci a bauta ma. Kamar inda in zaka ce wa kirista shiga musulunci, zai ce ma zai shiga musulunci, to ba shi ya dama yadda da samuwar Allah, to za ka gaya masa ne cewar to Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, shi kaɗai ne. Ruhul Qudus ma halittar Allah ne subhanahu wata'ala. Yawwa, saboda ka ba tarayya yake da Allah ba. Shine saboda malamai suna cewa mutum ba zai shiga musulunci ba sai da abin, sai da wato yin imani da abin da bijire masa isa imani da shi kafiri. An gane ko? Da kuma ƙyale abin da yadda da shi ne ya hana shi zama musulmi.
To a nan ne sai ka mutum bayanin tauhidin rububiyya. Amma ba ka tauhidin rububiyya, dama asalin mutane suna kan fitra, sun yarda da shi. Sai shakiyai kawai lalatattu wanda su ma kansu dama ƙarya suke. Eh, kamar Fir'auna da ya ce an rabbukumul a'la. Kaga Allah ya ce wa jahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Shi yasa da aka zo wajen halaka, kaga bai ma koma wajen bai ci larabba din ba. A gani zai ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Saboda haka saboda ya san wancan din da yake kana wannan rububiyar ƙarya dama yake dama. Haka. Saboda haka tauhidin rububiyya, idan mutum zai zama bashi da tauhidin rububiyya ne, to ya zama ya fi kafiri kafirci, saboda bijirewa samuwar Allah ne gaba ɗaya. An gane ko? Kuma tabbatar da wato abokan tarayya ga Allah a wani abu ƙari da bauta masa, ƙari da akan bauta masa shi kaɗai. An gane ko? Eh. Saboda haka wannan ƙadiyya dai gaskiyar lamari bai kamata a ce malami wanda yake kuma masani waɗannan abubuwan ya zama sun taho a haka a wajen mutum ba. Saboda ko ba komai, ɗaliban ilimi da malamai, mu ji tsoron Allah. Mu a matsayin mu ɗaliban ilimi, mu ji tsoron Allah. Mutanen da kake koya karatu suna da hakkin ka gaya musu gaskiya, amma ka gaya mutum abin da zama ka ruɗar da shi dan kai kawai kai winning debate, ko kuma kai a ce kai ne kai kaza, wannan ba shi da wani ma'auni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma malamai magabata, duk da ban ga maganar a rubuce ba, amma da akwai ƴan uwan da suke ɗaliban ilimi ne da malamai kuma sun gaya mun cewa akwai malam a cikin malaman salaf. In an ce salaf, asali sahabbai, masu bin su da masu bin su kyautawa. An gane ko? Suna cewar mutum fa idan saɓansa ya zama ne ina kiran mutane zuwa yin wannan saɓan, kuma ikira mutane zuwa wannan saɓan, har kuma mutane suka ringa mutuwa akan wannan saɓan da ya ɗora su akai, wanda kuma shi halakar da su, to irin wannan malaman magabata suka ce mafi yawansu Allah ba su ikon su tuba, saboda sun cuci mutane, sun halaka, sun je wa Allah a laifin da Allah ba zai yafe musu ba. To kai ma da ka jefa su kai, Allah ba zai maka taufiƙin ka tuba daga wannan abin ba. Saboda kamar ringa tuna irin waɗannan. Kuma yanzu musulunci ta ko ina fa hari ake kama masa, ta ko ina hari ake kama masa. Daga me ce maka wa hadisan annabi sama bola, sai wanda yazo ya ce maka babu tabbas ma ya inganta, babu tabbas annabi ya faɗa, sai wanda yazo ya ce maka gaba ɗaya ba. Ta ko ina musulunci ake ƙoƙarin rushewa. Kuma ya ilahal alamina, alaka ta malam, mun riga mun haɗu mun yi tarayya a imani da Qur'ani da hadisan annabi sama ingantattu, da kuma sahabban nan da masu bin su da kyautawa da masu bin su har zuwa yanzu nan. Saɓanin tsakaninmu duk gaba ɗaya abu ne wanda kowa a cikinmu in ya tafi zai yarda cewar wajibi ne dinga neman Allah gafartawa ne a kai, sai kuma zo mu hargitsa rayuwar mu gaba ɗaya. Ai ba mu yi kanmu dabara. Sadaka gaskiyar lamari wannan abun ba daidai ba ne. Waɗannan bayanan a haƙiƙan lamari ba daidai suke ba, gaskiyar lamari ba a haka suke ba. Wannan shine iya abin da Allah ya sa na sani. Inda wani bayani ko wanda yake ya saba na gaskiya, to wanda yake da shi zai iya bayyana mu. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya samu dace. Amma dai gaskiyar lamari waɗannan bayanai ina fatan malam ya zama ya janye su, ya yi ƙoƙarin wato gyara al'amarin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya iya mana, Allah ya samu dace. Wani sauran abubuwa ko da ba su shafi waɗannan ba, abubuwan da suke su sai na yi wannan magana a kansu ba. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana alƙur'ani. Mutum koya da tauhidin rububiyya in bai yarda da uluhiyya ba, ba zai zama musulmi ba. Qur'ani a cike yake da wannan. A cike yake da wannan. Saboda haka ma shi zama ba mu yi maganar ma malamai sun bayanan da suka yi irin su Ibn Abbas, irin su Atha da sauransu haka, saboda ai zahirin Qur'ani ya ma haka ya faɗa. Zahirin Qur'ani haka ya nuna. Mutum ya yadda Allah ne ya halicci kowa da komai, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai azurta, shine mai komai. Amma kuma ina bauta wani ba Allah ba, ko bautar nan ba wai lalle masa sujada ba. A'a, duk abin da yake hakkin Allah ne, ko da kuwa yin dokoki ne, Inda Allah ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko mutum ya tafi kabari irin da roƙon na cikin kabarin, ko zai waɗi kira wani ba Allah ba. Duk wannan wanda suka ci karo da tauhidin uluhiyya. Allah sa ta'ala ya iya mana. Allah ya mana mai kyau dan kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama. Allah ya iya mana. Allah ya rufa mana asiri. Lokacin kira sallah ne? To sai mu kwana anan. Allah subhanahu ta'ala abinda muka dai Allah ba mu ladan sa.
Amin.
Wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur ghafur.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah ka shiga mu a shirya mana fannin mu da malamanmu da malaman malamanmu.
آمين.
Wanda suka kai kuma Allah kai mana jinki mai amfani. Allah ka raba mu da su lafiya.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
آمين.
Allah ka mana jinki mai amfani, ka raba mu lafiya mai daɗi da mutiyan. Allah ka mana jinki mai amfani, Allah ka raba mu lafiya.
آمين.
Allah ka dake mu da laulaye laulaye da masasaru ya rabbal alamin.
آمين.
Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ƙara mana gida mu albarka da yawa da wadata.
آمين.
Allah ƙara mana arziki, Allah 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 ƙara mana arziki daga gare ka, Allah ka raba mana asiri duniya lahira.
آمين.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وقض عنا ديننا يا رب العالمين.
آمين.
Allah ka ji kanmu, Allah ka ji kanmu, Allah Allah ka riskar da mu Ramadan.
آمين.
Ka dace mu dukkan alkhairin da yake ciki ya rabbal alamin. Allah Allah ka riskar da mu Ramadan, ka dace mu dukkan alkhairin da yake ciki.
آمين.
Allah ka riskar da mu Ramadan, ka dace mu dukkan alkhairin da yake ciki. Allah duk wanda muka rasa Allah ka sa cika da imani.
آمين.
Mu ma Allah ka sa mu cika da imani. Allah Allah ka raka mu da kanmu, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana rahama, Allah ka yi mana afwa.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم انا نعوذ بك ان نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم.
آمين.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما.
آمين.
Allah ka iya mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka shirye mu ya rabbal alamin. Allah ka bar mu da kanmu, Allah ka shirye mu shirya ta addini.
آمين.
Allah ka shirye mu shirya ta addini, Allah ka shirye mu shirya ta addini. Allah ya wa musulmi addini da suke, Allah kai musu agaji.
آمين.
Allah innan miyagun mutane, Allah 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 kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su, Allah dinin musulmi suke, Allah kai musu agaji.
آمين.
Allah ya wa mutanen Sudan, Allah musamman garin Fashir, Allah kai musu agaji, Allah ka taimake su.
آمين.
Allah Allah ka saka musu, Allah din mai kulla musu sharri, Allah kai musu da sharrin sa kansa. Haka ma ƴan uwanmu na Gaza da na India da na China da na Suriya da na ko'ina ya rabbal alamin.
آمين.
Allah ka mana magani, gafarta mana.
آمين.
Allah ka mana arziki da wadata ya rabbal alamin. Allah mun gode maka, Allah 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 mai roƙonka. Ka ji kan mu, karɓa mana addu'o'in mu. Allah din mai taimakon addinin ka rabbal alamin, da masu addini Allah ka taimake shi.
آمين.
Allah karɓa mana addu'o'in mu, Allah ka mana wannan baiwa da mu da mahaifanmu da ƴan uwanmu da iyalanmu da zuriyarmu da masoyan mu da dukkan wanda muke ƙauna da muke addu'a rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا انك انت التواب الغفور. وسبحانك اللهم ربنا بحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك.